Me ya biyo baya? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dirkake su da azaba, ya daidaita ƙasa da su. To shine da Allah ya ce musu, ai fa qala tamatta'u bi darikum thalathata ayyamin zalika wa'dun ghayru makdhub. Aka ce ku ji daɗi na ɗan lokaci kankani, kwanaki guda 3 kaɗai aka ba su. Abin da zai biyo baya, ku saurara ku gani. Fa akhadhahum al'azab, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke su da azaba ta hanyar tsawa. Inna fi dhalika la aya. Yin hakan da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi akwai aya ga masu lura, ga masu hankali. Walakin wa ma kana aktharuhum mu'minin, shi ne da yawa daga cikin su ba su yi imani da hakan ba. Wa inna rabbaka, lallai kuwa Ubangijinka, la huwa al-azizu, shi kuwa mabuwayi ne, al-hakim, mai hikima. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Na'am, shi ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana abin da ya faru da qaumu Lut, mutanen annabi Lut. Kazzabat qaumu Lut lil mursalin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana mutanen annabi Lut su ma sun ƙaryata annabinsu. Tunda annabi ɗaya suka ƙaryata, dukkanin annabawa suka ƙaryata. In qala lahum akhuhum Lut, dabga lokacin da ɗan uwansu na jinsinsu na garin da suke ɗaya ya ce da su, ala tattaqun, ya kamata a ce kun tsoraci Allah Tabaraka wa ta'ala. Inni lakum rasulun amin, ku gane cewa ni aikakke ne, manzo ne daga wurin Ubangiji, amin, amintacce, kun san ni, kun san yanayina, kun san ɗabi'una. Fattaqullaha wa ati'un, ya ce da su ku ji tsoron Allah sa'annan ku biye ni. Ku ji tsoron Allah sa'annan ku biye ni. Wa ma as'alukum alayhi min ajri, ba na tambayan wani sakamako da za ku iya biya na. In ajriya, ladana da sakamako na, illa ala rabbil alamin, yana wurin Ubangiji mai renon talibai, shi zai iya biya na a duk lokacin da ya ga dama. Shi ya ce da su, a ta'tuna dhukrana min al'alamin, yanzu abin da za ku koma yi kenan, kwa dinga zakke ma mazaje a doron ƙasa. Suka koma suka bar mata, suka koma aiki, mummunan aiki na luwaɗi, wanda ba wanda ya riganye su da shi a doron ƙasa. Shine a tatuna zukurana min al'alamina, kwa dinga zakke ma mazaje a cikin duniya. Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, ku ƙyale abin da Ubangijinku ya halicci muku na mata, ku kasa saduwa da su, ku je kuna neman ƴan uwanku. Shine wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na daga matanku. Bal antum an qaumun adun, lallai kuwa ku mutane ne masu fice iyaka. Shine adun, qaumun adun, mutane masu ƙetare iyaka. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da su, atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Lallai ko mutane ne masu fice iyaka, masu ƙetare iyaka. Hakan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da su.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, she gashi nan suna cewa, qalu, she suka ce ma Annabi Lut, la in lam tantahi, to ka saurara ka ji, muddin baka daina yi mana bayani hakan nan ba, muddin baka daina ja mana kunne ba, la takunanna minal marjumina, da sannu kuwa za ka kasance daga cikin waɗanda za mu je. La takunanna minal mukhrajina, da sannu za ka kasance daga cikin waɗanda za mu fitar da su daga wannan gari. Suka ce za su kori annabin Allah domin ya hane su aikata irin wannan aiki. To a lokacin da annabin Allah ya ga cewa, Annabi Lut ya ga cewa waɗannan mutane ba bari za su yi ba, shi ya ce da su, qala inni li amalikum min alqali, lallai kuwa to ku sani ni ga irin wannan aiki da kuke yi ina mai kyamatan wannan aiki da kuka lizinta kuna yi, ba ni ba ku da irin wannan aiki. Shi annabin Allah ya ce, rabbi najjini wa ahli ajma'i, ya Ubangiji, rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun, ya Ubangiji ka tsirar da ni da dangina, ahlina, mimma ya'maluna, ga wannan sana'a da waɗannan mutane na suka riga abin yi, wanda suka mayar da shi shine sana'a. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in.